Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Lima. Kamar kullum, kamar yadda kuka san yadda al'adar wannan shiri take na ɗauko batutuwa masu mahimmanci daban-daban waɗanda suka shafi al'umma, kana ya gayyato baƙi na musamman domin tattaunawa a kai. Yau ma shirin ya yi duba na tsanaki a inda za mu tattauna akan matsalolin wato ainihin barace-barace tare da bako na musamman. Kai tsaye muna yi wa wato ainihin Malam Hassan Bala Umar barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masha Allah. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, za ku iya shigowa kai tsaye daga ko ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma bayar da irin taku wato ainihin gudunmawar akan wannan batu da za mu tattauna ta kan lambar wayan mu kamar haka: 0023000249183434699, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin wato ainihin akwatunan talabijin ɗinku. Haka kuma wato ainihin za ku iya bibiyan mu ko kuma turo da saƙonninku ta wato ainihin kafofin na sadarwa na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Shi ma dai za ku iya ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. Ɗan uwa Malam Hassan, na dawo gare ka. Ka ji abin da wato ainihin shirin namu zai tattauna a kai, matsaloli ko kuma illolin barace-barace da suke faruwa. A karan farko za mu so mu ji, idan aka ce bara, me ma Malam Bahaushe yake nufi da bara in aka ce bara?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ita bara, kamar yadda aka faɗe ta da harshen Hausa, tana da ma'anoni kusan guda uku. Yawwa. Kuma masu yin ta sun kasu gida uku.
Su ma.
Su ma.
Na'am.
Wani yakan yi roƙo ne. Zai zo ya samu mutum kai tsaye ya roƙe ka abu don ka bashi. Wannan kaga alamun zuciyarsa ta mutu kenan.
Haka.
Wani kuma nakasa ce take sa shi ya koma mabaraci sakamakon hatsarin mota ko kuma kaddara ta same shi.
Ko kuma ƙila ma an haife shi a
Ko kuma ƙila ma an haife shi a haka. Wani kuma koyo ma yake yi. Akwai wanda za su koya ma bara saboda me? Kai ma zuciyarka ta mutu, ka biye su, to za ka ɗau irin wannan halayya tasu da za ka je kai ma kai bara.
Wato irin Abun nan da ake cewa aboki na tasiri kan abokinsa.
Kan abokinsa. To wannan su ne mafi akasarin abubuwan da suke kawo mana barace-barace.
Na'am. To kai tsaye za mu so mu ji, tunda mun ji a bara kusan roƙo daga hannun mutane da kuma wato ainihin kashe-kashen waɗanda suke gudanar da ita wannan bara. Za mu so mu ji to wane irin hanyoyi ne suke bi domin gudanar da wannan wato ainihin aiki na barace-barace?
Alhamdulillah. Akwai hanyoyin da suke bi da yawa ma. Wani yakan shiga matsatsi ne na rayuwa, babu mai taimaka masa, ko daga 'yan uwa ko kuma a ce makota, ko kuma ya tashi maraya, kuma gashi ba hanyar da zai bi, aiki ma sai ya gagare shi. To yakan samun ya je ya bara, za a gan shi lafiyarsa kalau, amma baka san abin da yake zuciyarsa ba. To ta da wannan hanyar zai iya bi ya je ya yi bara don ya samu abin da zai ci kafin Allah ya kawo masa mafita. Ka ji abu na farko. Na'am.
To idan muka duba wato ainihin yanayin yadda su mabarata ke ɗaukar wato ainihin sana'a tasu ta bara, a wani irin gurare ne suke gudanar da ita, misali a cikin al'umma, kamar cikin unguwanni, ko ya abin yake?
Na'am. Ita bara da kaɗan kaɗan take farawa. Wani daga ƙauyensu ma zai fara, wani kuma zai tafi babban birni, wani kuma sai ka gama ana nan ana nan har ya tsallaka wata ƙasa. Saboda me? Zuciyarsa ta mutu, kuma shaidan ya nuna masa hanyar cewa yana samun abu.
Ba sai ya tsaya yana wata wahala ba.
Ba sai an yi wata kawai yana zaune, babu jari.
Amma kuma Babu jari.
Sai riba.
Kuma shi mutuncinsa baya damuwa don ya zube. Kaji problem. Amma abin da ake so mutum su lura da shi, kamar a ƙasar mu Najeriya, in ka duba manyan birane inda mabarata suka yi cinkoso, har ma in ka je za ka kai da idanka, in ka gani ba sai an gaya wa, ka san akwai matsala. Yanzu ka duba Lagos, har kirari ake mata cinkus ɗakin tsimma. To bayan wannan kirari da ake mata, ai akwai maganar bara a ciki. Wancan ya bullo ta can, an zo an haɗu.
Wato mabaratan sun fito daga sauran jihohi.
Saboda suna jin labarin abubuwan da suke faruwa.
Sun zo sun cunkushe. Ƙila ko don saboda harkar kasuwanci.
Ko wasu abubuwa dai da za su sa harkar jama'a wadda dai za a samu al'umma da yawa, wasu masu tausayi, wasu ɗauka su baka. Haka zalika in ka duba Kano, ita ma ai santa ce wadda mutane suke shishigowa. Yauwa, kuma akwai kasuwanni da taro na mutane wadda za ga mutum ya je, kuma ba a fasa basu, ana basu. To wannan suna ɗaya daga cikin irin abubuwan da suke kawo mushkilolin bara a dangance da zamantakewar mutane.
To kamar yadda ka yi shimfiɗa, su waɗannan mabarata bayan tsallakawa jihohi da suke yi wajen gudanar da barace-baracen su har wasu ƙasashe suke fita.
Na'am.
Akwai kenan wato ainihin iko na mabaraci ya iya ɗaukan kansa ya kai wata ƙasa. Misali, in ka duba za ka ga wani abu ne mai wahala na fita daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa.
Gaskiya ne.
Sai an bi wani matakai sannan tukunna. To shi kuma mabaraci wanda ƙila ba ma shi da abin da zai ci ko gobe, ko kuma ƙila ya yi bara ya tara, ya dai abin yake?
Gaskiya ne wannan.
Ta ya suke iya samu su tsallaka wasu maƙotan ƙasashe?
Gaskiya ita bara ta cikin gida da wacce zaka fita waje akwai bambanci. Saboda wani ba zai fito da niyyar bara ba, amma kuma daga ƙarshe dole ne ya tsinci kansa a bara. Saboda kamar in baka misali, akwai wanda zai taso daga, musamman mu da muke nan cikin Sudan yanzu, irin abubuwan da muke gani in ka shigo wannan ƙasa ta Sudan, daga ido in ka gani kusan kashi 80 na mutanen da suke ƙasar nan baƙi ne da suke shigowa suke bara. 'Yan ƙasar ba sa kaiwa, bai fi kashi 18 ko 20 ba. A 'yan ƙasar ma, tunda duk ƙasa akan samu mai matsala, ko ƙasar ka ce za ka iya samun matsala ta irin wannan bara, ba wani abu ne, wannan abu ne da aka san shi normal. Amma kashi 80 wanda suke shigowa su ne suke bara. Abin da Baƙi ne.
Wato baƙi ne. Ba 'yan ƙasa ba.
Ba 'yan ƙasa ba. Saboda wani ɗan uwansa ne ya ɓata ya taho neman sa. Amma misali yadda za ka fama, wani kuma roman baka aka yi mai daga nan, saboda kai ka zo nan garin za ka wuce Saudiya, ka makale. Wani kuma an masa roman baka yadda ya kamata, sai ga ya taso ya taho, kuma ya makale ya kasa wucewar, daga nan sai ya koma bara.
Kenan akwai waɗanda ba Sudan suka nufo ba kai tsaye.
Na'am.
Sun nufi Saudiya ne, sai su zo nan su ringa wannan harka ta barace barace.
Ayin ka kula, duk yawancin ma wa'yanda suka tsallako daga wata ƙasa suka zo suna bara a wata ƙasa, ba niyyarsu su zauna a wannan ƙasar ba, musamman ma mutanenmu. Abu ne ya samo asali da daɗewa, an daɗe ana yi, har ya kawo irin wannan lokacin mutane ba su farga ba, sai yanzu aka gane meye matsalar abin da yake faruwa. Za mu je Maka ta ƙasa, za mu wuce Saudiya. Wani ma cewa zai in ka zo Sudan za ka hango fitilun Saudiya. Kai kana gaggawa ka tafi Saudiya, ka zo Sudan kuma ka makale. To fa wajen zama ma ya ishe ka, da za a yi ka ci abinci. Kuma Sudan ba ƙaramar ƙasa ba ce ita ma. Wani wajen ma Alhamdulillah, Da tsadar, abin da nake so in ce kenan, yanayi na matsi da tsadar rayuwa.
Ga kuma ƙila yanayi na matsi da tsadar rayuwa.
In ka zauna sai ka mutu, ko ba haka ba, da yunwa ko wani abu. Kuma kai baka iya sana'a ba, wani ma yaren garin bai iya ba, ya za a yi in magana a taimaka min?
Gashi ƙila guzurin ya ƙare ko ya ɗauko hanyar ƙarewa.
Dan guzuri tun a hanya zai kare shi. Wani ma abin da ya taho da shi sai ya sassaida, wani ma daga shi sai suturarsa zai ƙara so. Yana so ya cimma burinsa, kuma sai ya zo ya tsaya a nan a samu wannan cunkoson. Kuma ba ƙasa ɗaya ba, ƙasashe da yawa na gefe-gefe duk suna shigowa, masu nisan ma suna zuwa. Amma kuma matsalar da ake samu, wannan roman bakan da ake wa mutane ya fi yawa a ciki, musamman ga iyayenmu mata.
To kai tsaye, Malam Hassan, bari mu koma can gida Najeriya.
Na'am.
Idan muka kalli 'yan Najeriya da suke shigowa wannan wato ainihin ƙasa, musamman waɗanda suke shigowa ta barauniyar hanya kuma su zo su dinga gudanar da aiki na barace-barace.
Na barace-barace.
Shin mutane ne waɗanda suke wato ainihin da wayewa, ko a'a mutane ne na ƙauye?
Na'am.
Daga wani ɓangarori suke fitowa a can ƙasar Najeriya?
Gaskiya ne. A gaskiya mutanen da suka fi yawa mutanenmu ne na karkara. Kuma ba komai ne yake kawo matsalan nan ba, saboda su dillalan da kake gani, bara tana da dillalai.
Ita karan kanta ma bara.
Ita Karan kanta tana da dillalai, saboda shi dillali, shi ma dillalin yana da yaro wazirinsa. Akwai dillali a nan, sai ka samu dillali a Najeriya, kuma a cikin birni yake, sai ka samu dillali a ƙauye. Shi in na ƙauye ya fito da mabaracin Birni sai ya kawo shi, ya gama aikinsa.
Sai ya kawo na birni.
Shi kuma na birni zai fara aikinsa, ya miƙo shi gaba. Shi kuma na nan in ya zo da shi a zaune yake yana jira. Wani kuma daga nan ɗin kai tsaye zai tashi ya je ya ɗauko kayansa.
Ya je har Najeriya misali.
Har Najeriya, har ƙauye, ya yi dillancinsa, ya ɗauko mutane ya taho ya yi musu roman baka, kuma roman baka mummuna.
Subhanallah.
Kuma abin da zai baka haushi, wani ma gadansa zai saida, wata kayan ɗakinta za ta saida, wata bashi za ta yi sai ta zo ta biya. Mafi cikin kashi 90 da wahala ga mutum kuɗinsa na halak ne ma ya taho da shi. Wani daga bashi, wani sai gado, wani sai kayan ɗaki, wani duk haka abin yake ta tahowa. Sai mutum ya zo yana baka labari, sai kuma ya dana sani.
Subhanallah, na abin da ya riga ya aikata. To Malam Hassan, za mu so mu ji, ka yi magana akan mata.
Na'am.
Mata su ne suka fi yawa cikin waɗanda suke ruɗuwa da irin wannan al'amari kenan?
Gaskiya, kamar yadda mu aikinmu ya nuna, kan in samu namiji 10 mai matsala, na samu mace 40. Kuma ma za ka iya samu har da 'ya'yanta.
Ta taho gabaki ɗaya.
Akwai mai 'ya'ya biyar, huɗu, wata kuma ta zo ne ta ƙara su zama 10 ma ko bakwai.
Wato sai ta sake wani auren kenan, ƙila ta baro ba aure ko wani abu makamancin haka.
Shi magana aure aka zo kansa magana ce mai yawa, tunda aure akan aure ma ana yi.
A irin wannan matsalolin na barace-barace.
Aure akan aure ana yin sa, mace da maza biyu, wanda masu a arne ma da wahala ya wannan aikin.
Wanda duk abin da ya jawo dai harkar barace-barace.
Harkar barace barace. Wani kuma ba mafita da zai yi, ba mafita in bai bara nan ba sai ya yi ta, shine zai samu abin da zai ci. Saboda kowace ƙasa akwai yanayin mutanensu, kowa ta kansa yake, ba ruwanka da kowa. To kaji wannan kuma yadda tsarin yake.
Na'am, to irin wannan tahowa da suke yi, suna tahowa ne misali su dillalan nasu sukan je ne a jirgi su kwaso su su kasu, ko a wace iriyar hanya suke bi domin shigowa da su?
Ai idan ka ji ana maganar jirgi ta kauka bi ka'ida, tunda baka isa ka hau jirgi ba tare da ka'ida ba. Yanzu a manyan ƙasashe ma akwai motocin da za ka hau da ka'ida, ballantana jirgi. Ta ƙasan da suke biyowa, babban mushkilar da muke fuskanta a nan shine mutum za ga ya ebo mutum 30.
Shi kaɗai.
In ba ƙarya ba, ko da ya ce ya ebo 300, an ebo mutum 300 a mota, kai ta juya su, kai ta juya su, haka kawo su. Ka mai da su kamar Tun daga ƙauyen Najeriya, ba da tun daga Najeriya ba.
Tun daga Najeriya kenan.
Ai mutumin da yake zaune ya yi ilimi ya waye, ya ji an ce za a tafi da kai ƙasa kaza ta ƙasa, kuma za ka ba da kuɗin ka cancan tun daga garin ka fa za ka ba da kuɗin ka duka.
To kuma kuɗaɗe ne mai masu yawa misali da suke ba, tun da ku kuna zauna da su ku tambaye su.
To wani zai ba da 500,000 na Najeriya a zuwan za a kai shi Saudiya, wani miliyan 1, wani shanunsa zai saida.
Ya ɗauke kuɗin ya ba wa wannan dillali.
Wani dabbobi ya ba wannan dillalin, mu muke ce mai ejan yadda yawwa, ka ba wannan dillalin ya taho da kai. Kuma babban abin haushi, takaddunka tun daga Najeriya zai tattara su, national ID card, passport naka, wani voters card, indigene declaration, in duk in kana da su.
Wato duk wata takarda da ta danganci ta nuna kai wane ne.
Zai karɓa a hannun shi. Saboda me? Ai aka yi bashi matsala, magana ta gaskiya. To a haka zai taho da kai. In kai sa'a takaddunka ya koma, alhamdulillah. In ba kai sa'a ba kuma ka zo nan ba ka da takarda, nan ba kamar Najeriya ba ce, kuma sai kana da takarda wani abu kai ka sani, sai ka nuna takarda ka yi wannan da a yi ma wani abu. To ka zo nan an ce kai dan ina ne, ka ce kai dan Najeriya, ina takardar ka? Babu takarda. Ta ina ka biyo? Ta ƙasa. To sai su kama ka, kuma nan ka zo ka haɗa mu da aiki, nan ma an kai ka can prison an ajiye ka, ana ta gudun a fito da kai, kuma kai ba yaren mutanen nan kake ji ba. Sai ka nemo ma mai ma tafinta.
Wanda zai magana tsakanin kai da
wanda zai magana tsakanin kama da shi balarabe ko kuma wanda yake tattare da kai, tunda ba yaren suka iya ba, haka za ka yi ta zama. To wannan abubuwan kaɗan daga ciki irin matsalolin da ake fuskanta.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku ne a cikin shirin mu na Farfajiya, inda wannan rana muke tattaunawa akan matsaloli ko kuma illolin barace-barace tare da wato ainihin Malam Hassan Bala Umar, wanda wato ainihin masani ne ko kuma mu ce jagora ne na ƙungiyar Ɗungurungum, wadda take wato ainihin sanya ido akan irin wannan matsaloli.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin wato ainihin yadda shirin zai ci gaba da kasancewa. Malam Hassan, a cikin bayananka, bayan mata da ka ce su suka fi yawa a cikin wannan wato ainihin al'amari.
Gaskiya ne wannan.
Shin akwai wasu ɓangarori bayan mata, misali na ƙananan yara ko kuma dattijai da su ma suke shiga ciki?
Na'am. Ana samun ai matsalar ƙaramin yaro ma tafi yawa. In ka kula, saboda shi ƙaramin yaro alƙalami ma bai hau kansa ba, ba a magana a zurfafa shi a addini. To zai zo ya taso ne, wallahi akwai 'yan shekara 4 sama, 5 zuwa sama. Da su ake bara.
Su ma duk wanda ake ɗebowa.
Ai in baka da yaro ba ka samu abin da kake so sosai ba, saboda masu imani suka ganka da yaro, ko mutum bai niyyar yin bara ba, in ya ganka da yaro zai tausaya ya ɗauka ya baka saboda ya ci abinci. Yaro haka zai taso ba tsafta, ba karatun zamani, babu karatun addini, babu tarbiyya. Ka girma a haka an samu matsala. To kaga wannan gwanda babba ya taho kenan da tsoho, saboda su damun sun girma ba a san irin girman da suka yi ba. Amma ka ɗauko yaro ka raba shi da gida, ko ka raba shi da mahaifinsa, ko auren ki ya mutu kin taho, ko kuma an miki roman maka kin kashe auren ki kin taho. Duk irin wani abubuwan suna faruwa. Akwai wadda
Wato har akwai waɗanda ma auren gaba ɗaya suke kashewa su taho.
Akwai wadda ma waya za a yi mata, ki kashe auren ki ki taho, zan ara miki kuɗin mota, in kika zo nan ki biya ni. Me ya kawo wannan? Rashin ilimi. Ki kashe aure ki taho. To shi addinin mu cewa ya ka kashe aure ka tafi Saudiya?
Ina.
Kuɗin bashi ma ba a ce ka tattara ka tafi Saudiya ba sai da wata manufa daban. To kuma ka kashe, babban magana, ka kashe aure ka taho, ya za ka ci nasara a rayuwarka?
Ballantana kuma a kashe aure.
Za ka haɗu da wahala, sai dai rabonka na duniya za ka ci, Allah ya taimake ka. To wannan matsala tana faruwa.
Na'am, to ina ganin Malam Hassan, kafin mu wato ainihin ɗora za mu je hutu.
Na'am. Na alhamdulillah.
Kana sai mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya.
Wannan mako, masha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku ne a cikin shirin mu na Farfajiya, inda muke tattaunawa wannan rana a wato ainihin kan matsalar barace-barace. Za mu je hutu, kana mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirinmu na Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan matsaloli da kuma illolin barace-barace tare da ɗan uwa Malam Hassan Bala Umar, shugaban ƙungiyar Nigerian Community Association of Sudan, wadda take wato ainihin aikin mayar da mutane gida da kuma wato ainihin kulawa da marasa lafiya, musamman waɗanda suka shigo domin hijira. Za mu ɗora akan inda muka tsaya kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai kafin nan za mu wato ainihin karanta muku lambobin wayanmu da za ku iya samun mu daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma ma bayar da wato ainihin irin taku gudunmawar. 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Ɗan uwa Malam Hassan, na dawo gare ka.
Ina gaisuwa ni ma.
Ɗazu kafin mu tafi hutu ka fara wato ainihin bayani a inda ka kwararo mana akan irin mutanen da ake yi dillancinsu domin su zo su gudanar da wannan wato ainihin mummunar sana'a ta barace-barace.
Gaskiya ne wannan.
Ciki akwai mata da kuma ƙananan yara. Shin wato ainihin wannan kawo sun da ake ya tsaya ne a iyakan mata da ƙananan yara?
Gaskiya ne wannan. Na'am. Shi wannan kawo su da ake bai tsaya a iya mata da ƙananan yara ba. Akwai wadda suka manyanta ma, dattijai. Kuma akwai wadda musakai ne. Su ma ana kawo su.
Wato masu nakasa kenan?
Masu nakasa a jikinsu.
Kamar mutumin da kafarsa ɗaya ta shanye ko babu hannu ɗaya misali.
Ko biyun ma, wani ma biyun babu, wani hannu biyun ma babu.
Amma za a ɗauko shi a kai.
Sai dai dungulmai. Eh mana. Ya danganta da irin yadda kuka yi da iyayensa daga gida. Akwai wanda iyayen ne suke sallamarwa, sun san abin da za a yi.
Sai su ba da shi don saboda ƙila wani abu da za a dinga ba su.
Sai su ba da shi. Alhamdulillah, to wannan shine zancen. Ana samun matsalar haka. Saboda akwai wanda nakasarsa bata kai ma ya je ya bara ba. Nawa ne a wadda za ka ga nakasarsu suna neman kuɗi, suna karatun gwamnati, suna aikin kai, wasu ma saboda jin daɗi har wasan ƙwallo suke zuwa. Guragun suna nan da yawa.
Haka.
Ka yi sana'arka ka dawo. Wani ma da ga dukake da shaguna ne da shi.
Haka.
Ka dawo. Sannan ka je makaranta ka dawo. Kuma sannan ka tafi filin riyada wajen motsa jikinka da wasu abubuwa.
Haka.
Hakan takan kasancewa. Yanzu wannan ina za a ce ciwon wannan ya same shi.
Mutuwar zuciya.
Mutuwar zuciya ko kuma matsala ta same shi wadda zai rasa abin da zai yi. Saboda mai nakasarsa bata kai, wani ma nakasar tasa ya cancanta ya yi barar.
Amma ya ƙi.
Amma saboda yana da ƙwarin rai. Shi ma mutum ne cikakke.
To kai tsaye Malam Hassan, ina ganin bari mu shiga wato ainihin aikin da ita wannan ƙungiya taku take ta Nigerian Community Association of Sudan.
Na'am.
Za mu so mu ji a matsayinka na shugaba jagora na wannan ƙungiya.
Na'am.
Yaya wato ainihin asalin samuwar ta yake kafin mu ji irin ayyukan ta tukunna?
Eh, gaskiya asalin samuwarta, alhamdulillah rabbil alamin, ka san duk abin da za ka yi dole ka nemi haɗin kan shugaban ƙasarka a ƙasar da kake, yani embassy naka.
Wato ofishin jakadanci.
Wakilin Najeriya, Ofishin jakadanci. Ba za ka zo ka yi abu kai tsaye ba.
Haka.
Dole sai ya baka izini. Kuma ka gabatar masa da takardun ka, kai ɗan Najeriya ne, ga abin da ya kawo ka ƙasar nan, kana so ka rufe wata ƙofa da ake samun matsala. Saboda kana so ka yi ƙungiya, ka kafa shugabanci, ka yi dai proposal.
Na'am.
Ka kai masa, in ya amince ya sa hannu, kuma ya baka ID card, ya ce duk abin da za ka yi in bai saba dokoki ba zai baka izini ka je kai.
Na'am.
In bai baka bin kai ba ta yi tasiri ba. Ba za ta taɓa iya inda ka yi ta anan za ta tsaya, amma idan ka bi ka'ida sai ka gama a duniya ba inda baka isar da saƙonka ba.
Na'am. Haka.
Yauwa, ka ji mataki na farko kenan.
Na'am, kai tsaye kenan da wato ainihin ofishin jakadanci kuka fara.
Saboda su ne shugabanninmu, kuma su ne iyayenmu, kuma dole su ba mu gudunmawa an Allah ya taimake mu.
Haka. Na'am, to za mu so mu ji wato ainihin a bayan ofishin jakadanci sai ina ne kuma aka je da ina kafin wato ainihin ta zama dunkulalliya kuma curarriyar ƙungiya guda mai magana da yawu ɗaya?
Na'am. Gaskiya ne wannan. Ka san ko me za ka yi, da ɗan gari akan ci gari.
Haka ne.
Yauwa, a nan da ƙasar Sudan da muke ciki dole sai ka haɗa kai da ɗan ƙasa ya nuna ma wasu abubuwa, ya buɗe ma ido.
Haka.
Saboda me? Ka isar da saƙonka. In ka ce kai kaɗai za ka je, ko ka ci nasara za ka sha wahala, kuma za ka yi ɓarnar abin da baka tunani Musamman ma kuɗi.
Haka.
Yauwa, akwai waɗanda suka shige mana gaba wadda duk wasu ofisoshi da za ka je a sa ma hannu, saboda ba za ka zo ƙasan mutane kawai ka kafa ƙungiya ka ce ni ɗan Najeriya, na tara mutanen Najeriya, na kafa doka na, ba zai yi ba. Yadda ka je ofis ɗin jakadanci naku, to ya zama dole ka bi wannan ƙasar ofis ɗin da suke sa hannun cewa a zo a kafa ƙungiya in dai ƙasa baƙuwa ce. Saboda tana so ta ba wa 'yan ƙasar su ci gaba da zaman lafiya da taimako, to ku sa mana hannu, muna so. In suka ba ku kauce daga kan ka'idarsu ba, sai su ce ku je. In kun kauce, za su ce ku gyara wannan, mu dokar ƙasar mu ga yadda take. To akwai kusan ofis ofis ya kai kusan biyar ma ko shida inda muka je.
Waɗanda kuka bibiye su.
Suka sa mana hannu kuma suka yadda. Wasu ma suka je kawai cewa za su yi, mu muna neman wannan aikin damun tun kan ma kai mana, su ce aje a yi, ko ba su sa hannun ba, saboda sun san me, su ma abubuwan sun dame su. Sun dame su abin da ake a irin musamman barace-baracen da abubuwan da ake, ka zo kasan mutane kai ta wasu abubuwa, kuma in an ɗau doka akan ka, ka ce an zalunce ka. To wannan shine abu na kashi biyu kenan. Sannan kuma akwai ofis wadda muka buɗa shi a unguwar da Hausawa take ko unguwar da Hausawa tafi yawa, tunda duk ƙasar da ɗan hijira yake, za ga kana ganin ɗan ƙasar ka, za ga kuna haɗa kai, kuna haɗa kai, sai ku tashi waje. Daga nan duk abin da ya tashi an san damun ku 'yan ƙasa kaza, ga unguwanninku.
Ga gurin zaman ku.
Sai ka nemi abokanka da masu ilimi da wadda ka san ba za su gudu ba, za su tsaya su yi don Allah, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, sai ku fita da shugabanci a cikin ku. Kaga mu muna da shugabanni 25, tun daga kan ciyaman har ƙasa, mata da maza.
Waɗanda suke ƙarƙashin wannan ƙungiya.
wadda suke ƙarƙashin wayannan ƙungiya, kowa da sunansa da komai. A ita organization ɗin da ta ba mu haɗin kai tare da ofis ɗin jakadancin Najeriya da ofis ɗin da Sudan ta yadda a yi wa'annan aiki da shi, suka haɗa kai suka ce ba za mu ba ku wannan takarda ba sai kun fitar da shugabanninku. Na ce to mu saboda muna da yawa 'yan Najeriya, sai muka kai 25. Wasu ma shugabanni huɗu ne, wasu biyar, wasu bakwai, wasu ƙasashen. Amma mu saboda yawan mu kuma, alhamdulillah, dan Najeriya in ka taba shi zaka dan tarar da shi da iliminsa, masha Allah.
Wato an raba ayyukan ne kenan, kowa da kowa ya samu nasa.
An raba ayyuka. Kowa ya samu nasa. Kuma wai ayyukan ba za a taru mu ɗau 'yan Kano gaba ɗaya ba, ko mu ɗau 'yan Jiga ko 'yan Dutsen ina, a ɗauko ɗan Kaduna, a ɗauko ɗan Bauchi, a ɗauko ɗan ina ne, a haɗa.
Wato jihohi daban-daban aka yi shinkafa da wake.
Saboda idan A to in aka zo aka tara 'yan jiha duka ɗaya a waje ɗaya, a 'yan jiha su za su ta taimakawa. Amma kai ɗan Bauchi, kaga an taimaka a ɗan Kano, kai ma kana da wani opportunity da za ka samu, kai ma mutanen ka, musamman ma mai da mutane gida da muke. In aka ce duk 'yan jiha ɗaya za a yi, ba ya adalci ba. To in ka ga an yi ma haka, kai ma za ka yi magana. To tsoron hakan sai ya sa kaga aikin ya tafi da gaskiya da amana a cikin.
Na'am. Wato akwai 'yan jihohi da dama waɗanda ƙila kowa ido ne akan jiharsa.
To ba ma jihohi ba, har yare. Tun da da muka je wajen shi a ofis ɗin jakadancin Najeriya, dole sai sun ce akwai Bayarabe a ciki, akwai Inyamuri a ciki, akwai Bafulata, akwai Bahaushe, Kanuri da sauransu.
Kanuri da dai sauransu.
Saboda me? Abin ya fi To ni ba na jin yaren Kanuri, kuma na je wajen Kanuri zan musu magana, ba sa jin Hausa.
tafiya yadda ya kamata.
To kai da kake jin Kanuri, je ka wakilci Ƙungiya, shikenan, Fulatanci tafi can.
ƙungiya.
In wannan ya fi ka jin Larabci, ya shiga Sudanai. Ka ji to yadda abin yake tafiya.
Masha Allah.
Yawwa.
To a bayan wannan ƙungiya taku ta zama dunkulalliya kuma tsayayyar ƙungiya wadda ta tsaya da kafarta, waɗanne irin ayyuka ne ta sanya a gaba domin gudanarwa?
Ai muhimman ayyukanmu gaskiya su ne ɗan hijiran da matsala ta sa ya zo ƙasan nan. Wani neman ɗan uwansa ya fito, wani ɗan uwansa ne ya haukace aka ce yana nan ƙasar, wani aurenta ne ya mutu, wani Saudiya zai je ya zo nan. To maimakon a yi ta taruwa, a yi ta taruwa, mutum ya kasa koma saboda matsalar kuɗi. Tunda yanzu daga nan kan ka koma Najeriya, nawa za ka kashe ta jirgi, ko kuma nawa za ka kashe ta ƙasa? In ma ta ƙasa ka je lafiya kenan.
Saboda akwai taraddudi na tsoro da sauransu.
Kala kala. Kuma hanyoyi uku ne: ko ka shiga ta Nijar, ko ka shiga ta Kamaru, ko ka shiga ta Maiduguri. Sai inda ya ma ko kuma inda hankalinka ya fi kwanciya. Amma inda aka fi matsala, kar ka bi ta wajen, tunda akwai sadarwa, za a gaya ma ka bi ƙasa, yau muka zo, gobe muka zo, duk irin haka ne. Tunda kullum ana shiga ana fita. Ka ji yadda aikin yake zuwa. Na'am.
Saboda haka, na'am.
Kai tsaye za mu so mu ji wato ainihin ita wannan ƙungiya taku. Misali idan waɗancan suka samu shigowa, su 'yan hijira, wani ya zo neman ɗan uwansa, a'a wani Saudiya ya zo wucewa, a'a wani ma dai kawai ya fito ne neman wato yawon duniya ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya ne.
Wani irin wato ainihin taimako na gaggawa kuke ba su in suka shiga cikin yanayi na rashi ko kuma wani hali?
Gaskiya ne wannan. Shi tun fil azal kafin a ba mu wannan ƙungiya, ko da aka ba mu ita, sai da aka yi mana magana cewa kuna da gida ko muhallin da idan mutum ya zo ya rasa yadda za ku sauke shi. To sai muka yi ƙoƙarin wannan abu.
Aka samar da gida kenan.
Aka samu gida wadda idan baƙo ya zo, ɓangaren mata daban na maza daban.
Na'am.
Kuma kowane gida zai iya ɗaukar mutum 30, 40, tun da kwanciyar da kaga za ka zo ka yi, dole dai ka haƙura yadda ka samu waje. In maza ne ko ku 10 ma ka kwanta a ɗaki.
Haka.
Tunda kai ka kawo kanka. Yadda ka tsinci rayuwar a wajen haka za ka bi ta. Tunda kai dole taimako kake nema.
Sosai.
A ware gidan maza, da ka zo ka shiga wannan gidan, to duk inda ka yi sati ɗaya biyu za mu ce to ko ka nemi sana'a ko ka fita, saboda wasu za su zo. Ba ka zo ka zauna, mu muna biyan kuɗin haya. Kai kuma ba kuɗi ake a taimaka ma za a yi.
Haka.
A cikin wannan sati biyun za mu haɗa ka da wadda yankan farce ya iya, wancan kamfani yake zuwa aikin ƙarfe, wancan dako yake zuwa, wa daga sabon bako ku tafi da shi da Allah a nuna mai sana'a. Daga yaji ya ɗan fasa mu kuɗin sa, samu waje ka kama haya. Ka bar mana gidanmu, mun gama ma taimako. Sai dai in gida za ka koma kafin lokacin ka yayi. In kuma baka da lafiya kana da takarda da wuri za a taimaka ma, in baka da takarda akwai matsala.
Na'am.
Yawwa.
Kenan shi har rashin lafiya ana taimakawa cikin
Yawwa, ai dole sai an taimaka wa mara lafiya, saboda abin da ya fi muhimmanci ma kenan.
Lafiya.
Da ka zo kai ta mutuwa a ƙasan mutane misali kenan. Yauwa ne mutu ba a taimako, ba rashin lafiya, wani kana gani tun da lafiyarsa zai zama nakasashe har ya ƙarasa. To gwanda a fara neman masa lafiyar.
Haka.
Sannan ya yi magana koma gida. Ko kuma ya magana samun aiki ya je ya ci gaba da aikin shi.
Na'am.
Yauwa, kuma a gidan nan idan kai wata ɗaya muka ga baka da niyyar fita, to za mu sallame ka. Za mu kuma ba kowanne mutum muke saukewa ba.
Na'am.
In ka zo sai ka gaya mana daga ina kake, me ya fito da kai, kina da aure baki da aure, neman duk ka'ida mu cika ma form da lambar form, kana gidan a zaune.
Na'am.
Har lokacin tashin ka yayi. Idan muka ga kai mutum ne wadda ba mu yarda da interview din da muka yi ba, akwai matsala a tattare da kai, tun daga nan za mu ce ba irin ku muke nema, saboda wani zai zo ma a shaye.
To kai tsaye a Malam Hassan, za mu so mu ji wato ainihin hanyoyin da kuke bi domin mayar da mutane gida.
Yawwa. Na'am.
Amma sai mun dawo tukunna daga hutu a kashi na uku sai mu ji yadda wannan al'amari yake.
Alhamdulillah. Babu mushkila wannan. Babu.
Jama'a masu kallon mu, za mu koma wato ainihin komawa hutu. Kana mu dawo a kashi na uku na wannan shiri mu ji hanyoyin da wannan ƙungiya take bi domin taimakawa waɗanda suka fito da kuma hanyoyin da ake bi domin mayar da su gida.
Na'am.
Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a.
Fi'il du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da tashar mu ta New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Farfajiya. Kamar da yadda kuka sani, wato wannan shiri na yau yana tattaunawa ne akan matsaloli da kuma illolin barace-barace. Mun tattauna akan abubuwa da dama kafin tafiyar mu hutu, yanzu mun zo kashi na ƙarshe, kashi na uku. Za mu ji yadda ƙungiya take wato ainihin yin ƙoƙari da kuma tallafawa gami da ɗiban waɗannan al'umma don mayar da su wato ainihin ƙasashensu. Kana mu ji ma yadda za a magance matsalar barace-baracen da ma fitowarsu baƙin ƙasashe. Kafin nan za ku iya wato ainihin shigowa kai tsaye daga ko ina kuke a faɗin duniya domin wato ainihin yin tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma bayar da irin taku gudunmuwa ta kan lambobin wayanmu kamar haka: 002491834434688. Sai mun ji daga gare ku. Malam Hassan, ka ji wato ainihin abin da za mu tattauna a wannan kashi na uku.
Na'am. Na'am.
Za mu so mu ji yanayin yadda ƙungiyar ku ko kuma wace hanya ƙungiyar ku take bi domin ɗaukar al'umma daga nan ko kuma waɗanda suka tsinci kansu a yanayi irin na wato ainihin yin hijira ko kuma fitowa domin yin wasu abubuwa don mai da su gida Najeriya.
Gaskiya ne wannan.
Ya yanayin abin yake?
Alhamdulillah, a shi tsarin tun daga baya wasu suke barinsa, saboda kamar yadda zaka tsinci ɗan hijira an kawo maka shi ko ya zo da kansa saboda yana neman taimako, to kai kuma abin da zaka fara duba a gare shi shine ina takardunka. Kamar bayani na baya da ya wuce, su wannan ƙasa takardu suna da muhimmanci a wajensu. Kuma organization ɗin da muke aiki da su a International Organization for Migration, IOM kenan, wanda UN. Yawwa, to su suke da wannan allakin biya mutum kuɗi ko nawa ne su mai da shi gida. Su wannan ba damun su ba ne, amma ka cika ka'ida. In baka cika ka'ida ba, ba ruwansu da su, wai ba su tausaya ma ba, saboda su akan ka'ida suke tafiya, haka aka shirya su.
Dole sai ka cika ka'idojin da suka nema.
Sai ka cika ka'ida. Idan ɗan hijira ya zo yana buƙatar taimako na gaggawa ko rashin lafiya ko asibiti ko wani abu, to zan tambayi takarda. Amma takarda za mu ɗauke shi mu kai shi can a ofishin jakadancin Najeriya. Mu je, akwai fom da zan cika ma, daman wannan fom ɗin da na cika ma, da ranar da ka baro Najeriya, da ranar da ka shigo Sudan, da kuma me ya fito da kai, da wanda jihar ka da komai. Zan ɗauka in kai musu. Mutum 20 ne, mutum 10, in ma mutum ɗaya ne ya samu. Wani sa'in sai an tara, tunda daga inda zaka ɗauko mutum ma ka kai shi tafiya ce. Nan ma magana ce, sai ka kai mutum, kuma wani an ka je yini za ka yi a wajen.
Wato yana buƙatar lokaci, kuɗi da sauran wasu abubuwa.
Da sauransu. Mu ba ko sisi zaka ba mu ba, amma ka ɗau nauyin kanka kuɗin mota bas, ka je da kai a dawo. Wani ma sai dai ka wannan ɗinsa a hanya.
Ka biya masa.
Babu, ka biya masa. Sai dai kuɗin da ake haɗa na ƙungiya, duk sati muna yin taro ana ɗan haɗa kuɗi. Yawwa, jinai 5 5, 10, wani ma jinai 100 zai ba da. A wannan kuɗin su ake ɗauka a biya wadda ba shi da ko sisi. In kuma kana da shi, alhamdulillah, kuɗin ƙungiya ya huta. Shi wakilin safara consul zai sa ka a gaba da tafinta nashi, a yi maka tambayoyi yaren da kake ji, a Najeriya a ina kake. In ya yadda da kai sai ya kitim a kai, ya stamp. In ya stamp zai tattara min ya bani. Ni kuma sai in kai can IOM, organization ɗin da muke aiki tare da su. Wannan kitim ɗin kawai your approval.
Wato ita wannan ƙungiya taku tana ƙarƙashin shi wannan babbar ƙungiya ta IOM kenan.
Ita ai damun su suka umarce mu, ba ma mu muka neme su ba. Su suka ce a nemo 'yan Najeriya wadda za su ba da gudunmawa. Mu kuma mun gama karatu muna zaune, ba mu karɓi result namu da wasu abubuwa ba. To me za ka yi? Sai ka yi ƙoƙarin abin da za ka taimaka mutane don kai ma mai ka ba da gudunmawa ka a ɗan ƙasarka, saboda kana da kishin ƙasarka. Mu kuma wani abin ya faɗo mana.
Suka nemi mu, muka je muka gama magana da su.
Ƙila dama abu ne da ya daɗe yana ci muku tuwo a ƙwarya ko?
Wallahi duk wani ma mutum abin nan yana ci mai, in dai kana da nutsuwa da hankali ka duba wani abu, dole ya ci ma tuwo a ƙwarya. Duk jahilcinka, in ka ga wannan abin da yake faruwa, zance da yawa wani kawai dai a takaita shi.
Haka.
To daga sun ga wannan takardar da stamp a kai na safara, shikenan, you are approval. A take a wajen za mu shiga likita ya duba ka, ya ma komai, ya rubuta ma takarda, mu tafi babban asibitin su na cikin Khartoum kenan. Mu je nan a karɓe ka hannu biyu da gudu. In kai ba Nijeri ba ne, ba dan Najeriya ba ne, sai ka biya kuɗi. Sai ka biya jini 300 har da 50 kafin a yi ma testing a jikinka na jini ko na fitsari ko na wani abu. Mu kuma muna zuwa, an san daga organization yake, babu wata zancen za a buɗe mana ƙofa mu shiga, ba ɓata lokaci.
Kai tsaye za a yi duk wani abu da ya kamata.
An san daga can kake, tunda ana biyan kuɗin su, ana biyan kuɗin su da dola ma ake biyan su kuɗi, ba su da matsala su. Daga sun ga daga organization ne za su ɗauke ka su yi ma aiki. Akwai wadda na kashe mai miliyan 16, wani miliyan 20, wani miliyan 7 ta nan Sudan, wani miliyan, kowa akwai yanayin kuɗin da zai ci. Receipt ne kawai za ka ba da, kuma mutum ya karɓi ma. Sannan idan result ya fito, in ɗauko ka da kai da result ɗin, in kai ka can Su gani chemist ɗinsu a cikin nan organization yake, su baka maganin duka ko nawa ne, ka je kai ta sha.
su gani.
Kuma duk bayan sati 2 kana dawowa ana duba ka. Ka ji yadda aikin yake.
Wato akwai kulawa sosai da ake bayarwa.
Kula sosai, har jama kunne za a yi, har haɗa ka za su yi da Allah, Hassan, ka inga dawo da mutumin nan duk bayan sati 2. Da yake muna da yawa, an ba da lokaci abokina ya tafi, in ba da lokaci dubuti ya tafi, wancan kowa har mace muna haɗa su da su su kakkai.
Su kai su.
In kana da lokaci kuma kullum sai kai ta zuwa, ba matsala ba ne.
Na'am, to yanayi na mayarwa, ana mayar da su ne a jirgi kamar yadda wato ainihin kai shimfiɗa a baya?
Yawwa, wannan kitin ɗin ko wannan stamp ɗin da shi aka yi maka.
Shi tambari na ofishin jakadanci.
Yawwa, na Nigeria ba, a jikin wannan form ɗin da suka bani. Ko in ce da suka ba mu. Yawwa, wannan in ka zo da shi za a ce to rashin lafiya ce matsalar ka ko har da koma gida. Interview ne za a yi mata minti 40, 30. In ka ce kai kana so a mai da kai gida kuma a taimaka ma da zuwa asibiti, duk a lokaci ɗaya za su cika, tunda abu ne wireless, through internet ake yin sa. Daga nan suna yin komai da komai. Sai a ce to ka bari ka warke. In ka warke bayan wata 4 sai a zo a neme ka, a ce to jirgi zai tashi. Wannan a taƙaice ne maka. Jirgi zai tashi rana kaza, in kawo ku. Sai mu haɗu da yawa, sai a ɗau mota, sai a kai ku airport 12n dare. Ko ku nawa ne a lokacin damun ku ba maganar passport, ba wani komai. Wannan takardar ita ce passport ɗinku da komai.
Kai tsaye da shi za a wuce.
Ya ma shiga ciki, ya riga ku zuwa. Wannan takardun an riga an submitin nasu through email, internet, duk an gama komai. Ga hotunan ku kuna zuwa ga a wannan a basman, a wannan thumbprint. To duk haka aikin yake tafiya. Ko ku 20 ne, kaga kamar wannan satin mutum 12 za a kai. Satin nan da zai shigo, bi izin Allah ta'ala, za a ɗau mutum 12, maza biyu, mata 10.
A mai da su Najeriya.
Kaji matsala, a mai da su Najeriya voluntary, kuma ku sauka a baku kuɗi.
Wato dan wani abu da za ka riƙe.
Shi wannan kuɗin ba hannu da hannu za mu baka kuɗi ba, sai dai ka kawo invoice da number account, ka je ka sai kaya a kasuwa. In ka sai kaya a kasuwa, sai su baka account su masu kayan da ka saya. Sai ka kai IOM Nigeria, Abuja ko Kano. Su kuma wannan sai su zuba kuɗin a wannan account ɗin attajirin. Kai kuma sai ya kira ka ya ce kuɗi ya zo daga IOM, kai ka zo ka ebi kaya, saboda in muka baka kuɗi a hannu, wani dawowa yake dawo ya biyo hanya, saboda an baka wajen 300,000, 200,000 ta Najeriya. Kuɗin ma da wani mai taɓa riƙewa ba, sai kuma ya shiga wata sabgar, ko ya zama ɗan iska ko ya abin kirki. To amma aka baka kaya.
Wato sai kila da wannan sai ya iya samun wata 'yar sana'a da zai gungura.
Shi ne amfanin jarin. In mutum yana wani zai sai kwamfutoci, wani freezer, wani kayan atamfofi, ka je ka ja jari, kana jiwa ya kaga ka zama mutum, matsala ta kare ma kuma.
Kenan bayan ɗaukan mutane da ake a mai da su gida, akwai wani abu da ake bayarwa domin dogaro da kai.
Dolar ma za a baka, ba ma kuɗi ne na wai ƙasar ka ba, da dola suke biya.
Na'am. To kai tsaye zan so na ji, ko in ce za mu so mu ji da ni da masu kallo da saurare. Daga lokacin da wannan ƙungiya ta ku ta somu ta samu tsayawa da kafafuwan ta kawo yanzu, akwai wasu mutane da suka samu nasarar komawa gida ta ɓangaren ku ne, ko a'a waɗannan mutum 12 ne na farko?
Alhamdulillah, gaskiya mutanen da suka koma gida a jam'i zan ma ai aikin akwai ɗalibai. Ɗalibai sun gama karatu sun kasa koma gida. Wani an samu matsala, kuɗin da ake turo mai daga gida, mai turo mai ya mutu, ya kasa koma gida. Wani shekara 2, shekara 3 ya gama digiri, ya kasa tafiya, kuma yana tsoron bi ta ƙasa kar a kashe shi.
Wato su ma duk suna iya shiga wannan alfarma ta
Duk muna aiki tare da su. Ɗalibi in dai ka cika ka'ida, kai kuru talab, Kurujin nihai, authentication, duk wani foreign affairs stamp da wani Ministry of Education, ka gama intact result ɗinka, alamun ya nuna mana ba fake ba ne.
Wato duk wani abu da ya kamata ka yi Ka gama.
Ka yi. Ka gama. In ka kawo shi nan, to ko gwamnatin Sudan tana bin ka karama, organization takan biya ma wannan karama, tunda duk kwana ɗaya a garin nan in bako ya zo ba shi da resident permit, to zai biya dala 75, ai jine 75 duk kwana ɗaya.
Kuɗin Sudan.
In kai shekara 2 nawa za ka biya? Kaga da yawa.
Haka.
Kuma jine 75 ka haɗa shi da kuɗin Najeriya nawa ne?
Ya tashi kusan 500 ko
Ina 500, ya tashi 1,500. Ya tafi kusan haka. Kullum ka biya wannan kuɗin, to organization sai ta biya maka karama in kai ɗalibi ne. Sai ta je ta biya a can custom, kalas, ka gama magana ka. Sai ka jira lokaci.
Sai a ɗauke shi a mai da shi.
Sati ɗaya in ɗalibi ne, sati ɗaya, kwana 5, ya danganta da irin ka'idar da ka bi ko kuma irin matsalar da ka samu ko baka cika ka'ida ba. Akwai wanda ya zo ma da 'ya'yansa biyar, ina ga ko sati bai ya tashi.
Daga shi har yaran gaba ɗaya.
Dukka Har matarsa da 'ya'yansa wajen biyar ma ko huɗu, kuma ya sauka ya je ya karɓi kuɗinsa. To ka ji duk irin wa'annan abubuwan.
Masha Allah.
Mukan yanzu ni daga farawa mu zuwa wannan aikin an samu kusan sama da mutum 190 ko fin haka ma, banda ma 12n nan da ɗalibai da waɗanda suka koma marasa lafiya ko ni tun ina kirgawa har na daina.
Wato waɗanda suka samu nasarar komawa ta ƙarƙashin wannan ƙungiya kusan mutum 190.
Ta ƙarƙashin wannan ƙungiya. Da ɗalibai da 'yan hijira. Tunda yanzu shekara nawa muna yi da wannan abu? Wajen shekara 2. Kaku ana ragewa.
Haka.
Marasa lafiya kuma tun ina rubuta ma har na daina saboda kullum marasa lafiya Adadi.
Saboda adadi.
Wani ma ya warke dai ku haɗu da shi a hanya, duka irin wayannan abubuwan. Wani ya manta, duka abin haka yake ta tafiya. Wani ya warke ya koma gida, da mu rashin lafiya ce ta hana shi koma. Kuma kowace irin cuta, kowace irin cuta suna da likitanta.
Akan iya tunkarar ta.
Akwai ma wadda ido za a cire a canja mai. Su in dai cuta daga kan ko miliyan 100 ne na Najeriya, wannan organization za su biya ma.
Za su biya.
Kuɗi ba matsalar su ba ne. Ka cika musu ka'ida kuma kai gaskiya akan tsarinka. Ka ji yadda abin yake tafiya.
To kai tsaye, Malam Hassan, za mu so wato ainihin a waiwayi gida.
Na'am, gaskiya ne wannan.
Tunda waɗannan matsaloli suna faruwa ne ga wato ainihin kusan mutanen karkara.
Gaskiya ne wannan.
Wani irin kira kake da shi ga gwamnatoci da kuma hanyoyin da kake ganin ya kamata a bi domin rage afkuwar irin wannan matsala ko kuma magance ta ma gabaki ɗaya, tun daga can gida Najeriya da suke fara barace-baracen har izuwa ma su samu fitowa wasu ƙasashe?
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan. Shi magance bara kusan kashi 90 a hannun gwamnati yake. Gwamnati take da alhakin da za ta ɗau wannan ɗawainiya ta mutane saboda 'yan ƙasa ne. Ba abin da zai baka haushi shine su wannan mabaratan suna zubar da mutuncin ƙasarka. Kaga mu zubar da mutuncin ƙasarmu da aka yi, tunda gabanin kida a nan ƙasar in aka ce ma kai ɗan Najeriya ne, an ga mai amana, mai mutunci.
Kafin wa'yancan mabaratan su fara shigowa.
Kafin wayancan mabaratan su zo. Abu ne a rubuce da kuma za ka ji da kunnen ka za a gaya ma. Tunda ka ta kai ta kawo ma wasu har suna magana ma ɗan Najeriya in kai rantsuwa da shi a nan ƙasar ta tafi. An yadda saboda mutuncin da riƙon amana.
Saboda gaskiya
Ka ji abin da yake faruwa. Amma saboda bara tana ta yawa, tana ta yawa, sai mutuncin ya fara zubewa. Wani fa kana kwance a gidanka zaka je an buga ma ƙofa, ya ka fito ka ga dan bara. Ka rasa ma ya zaka yi. Bubbuga ƙofa zai da ƙarfi, ka fito ka bashi bara. Wani kana tafiya yana riƙe ma riga. Yara ƙanana, babban abin da zai baka haushi. To wannan shine abin da gwamnati za ta lura, zubar da mutuncin ƙasarmu da ake yi da wasu abubuwa irin waɗannan. To shi za ta yi abin da za a fi la'akari da shi a nan. Ai akwai masu unguwanni da dagaci da su waye. Akwai kuma youth group na matasa. In aka samu masu kishin irin wannan abin, idan aka isarwa masu unguwanni tsaro da kulawa akan wannan tsarin, to su za su ɗau mataki. Tunda ƙauye ake zuwa a bawa mai unguwa a ce muna so mu yi shela za mu kai Saudiya, shi kuma wai ya ba da izini wai a yi shela mai tafiya Saudiya ya fito.
Kenan kana ganin akwai matsala ta rashin wayewa a cikin al'amarin?
Shi ne mana. A yi duk wanda ya ji wannan zancen, matsala ce ta rashin wayewa da kuma rashin zuwa makaranta. Kawai ka zo ka ce ka ba da kuɗi in kai ka Saudiya, saboda Saudiya ita bayan gida ne haka ka zaga.
To kai tsaye, Malam Hassan, misali aka yi gwamnati ta yi wato ainihin aiki da wato ainihin waɗanda za su dinga wayar da kan al'umma ta baki da baki, a'a, ta gidajen rediyo da gidajen talabijin da sauransu, kana ganin za a samu nasara akan wannan al'amari?
Ai iya wannan saƙon da muka yanzu da kai zai biya buƙatar da ba a tunani. Zai ɗau wajen kashi nawa?
To Malam Hassan.
Da kuma gidajen rediyo da intanet har WhatsApp, da duk muna tura ta WhatsApp, ta Facebook, Twitter, muna cewa da Allah 'yan hijira su daina kaza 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 kaza. In kana da 'yar uwa ta taho Saudiya ko ta makale a Sudan, ka yi ƙoƙari ga halin da ake ciki, ka nuna mutum da ya highlighting din mutane a samu wannan abin ya ta raguwa.
To kai tsaye ga shi lokaci ya yi mana halinsa, a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu ya kwararo da kuma wato ainihin irin abubuwan da aka tattauna a ciki tare da ɗan uwa Malam Hassan Bala Umar, shugaban ƙungiyar Nigerian Association Community of Sudan, wanda take aikin kulawa da wato ainihin waɗanda suka yi hijira ko kuma wato ainihin waɗanda suke gudanar da aiki na barace-barace ta fuskar ba su wato ainihin kulawa ɓangaren lafiya da ma mayar da waɗanda suke son komawa gida, mayar da su gida Najeriya, ciki har da ɗalibai waɗanda suka gama karatu babu halin komawa. Da fatan saƙonnin da aka wato ainihin tura za su isa inda aka tura su. A madadin ɗaukacin abokanan aiki, tun da kan masu ɗaukar hoto, masu sarrafa hoto, masu haɗa sauti da waɗanda wato ainihin suka sada mu da tauraron ɗan adam, sai kuma jagoran shirin Malam Umar Isa Alfaruk, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman da na jagoranci shirin nake muku fatan alkhairi. Mu kasance da ku a gobe in Allah ya kai mu domin jin abin da shirin namu na Farfajiya zai zo muku da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam.